Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba dai, mun kwana ne inda muka ji ba. Nan ya kashe wayar ya nufi falon abbansa da gudu, ya san zuciyarsa cike da tsananin farin ciki da jin daɗin mara misaltuwa. Ya same shi zaune a cikin falon sa, hannu riƙe da jarida yana karanta, yana shan tea da murnar sa ya iso yana dariya tare da faɗin. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Baba ina kwana? Baba, daman na sani kana sona, ba za ka so gani na cikin damuwa ba. You are right father in the way. Nagode baba, in Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Baba, na miƙa alƙawarin zan yi karatu in tsaya da ƙafafuna, zan yi duk wani abin da kake so. Daga yau bani da wani burin ko mafarki sai na faranta maka ya babana. Nagode da wannan gata da kai min na aura mini abin da na so da ka tsaya ni daga ƙafafuna shiri shiri. Na ga mini babban gata, ka mini abin da kowane uba mai hali zai yi wa ɗansa. Allah ya ƙara arziki, Allah ya bar ni kai babana. Na gode. Kawai sai ya rungume shi, abin da bai taɓa masa ba da girmansa. Wani irin sanyi da farin ciki zuciyarsa, tabbas yana matuƙar ƙaunar ɗansa Dini fiye da komai. Ganin sa haka a jikinsa tamkar yadda yake masa tun yana ɗan ƙarami. Tun yana ɗan farin ciki ya ji a zuciyarsa, tabbas yana matuƙar ƙaunar ɗansa Dini fiye da komai. Ganin sa haka a jikinsa tamkar yadda yake masa tun yana ɗan ƙarami, sai yawancin da yake yawo in yana masa ƙwarin abin da yake so, irin wannan rungumar da yake masa yana nuna masa jin daɗin sa. Tuni ya ji shauƙi ya ɗebe shi har ya ji hawaye ya cika masa ido, shi ma ya daɗe rungumarsa tare da sa hannu yana shafar bayansa. Na ji daɗin ganin ka haka Dini, wannan farin cikin jin daɗi na jima ina son ganin shi a fuskar ka, ban gushe ba sai yanzu da na yi missing ɗin wancan Dinin nawa da wannan mon ɗin. A ƙoƙari na na gyara ka, ina son ka a hanyar da na ga ya dace da kai, ka zama mutum mai daraja da ƙima. A nan muka samu saɓani, muka yi nisa da juna, muka zama tamkar baƙin juna. Ya faɗa ma manne a jikinsa tare da faɗin, bari in yi wannan money ɗin don ban san yaushe zan sake samun wannan ƙaunar da kulawa daga gare ka haka ba. A zuciyarsa sai yake wannan magana, sai dai a zahiri lumshe ido kawai yayi yana jin ƙaunar ɗan nasa cikin farin ciki. Muryar Dini ya jiyo a hankali. Mama da Shamsu da Lukmanu zuwa inda suke suka tsaya suna kallon su. Mama ta ce, ga abin da na ƙwarewa bani ba ta wuce. Dini lafiya kuwa? Nan ya sake baba da sauri ya nufi inda mama ya kalli Shamsu ya kamo hannunsa ya ce, ka ji baba ya amince zai aura mini Farida. Mama ko tsaya ni godiya wurin baba, ban san irin godiyar da zan maka ba da addu'a. Dukkan su murna suke suna dariya ganin su a cikin farin ciki. Dina abin da zan sa shi farin ciki ba wani abu ba ne mai wuya ba, sai ba shi da ɗauran duniya zafi. Mama ta faɗa a ranta. Daman na san mahaifinka zai gane cewa abin da yake hange maka da na rayuwarka da yake so maka ba shine a gaban ka ba. Farin cikin ka yana gaba, abubuwa masu sauƙi, rayuwarsa mai sauƙi. Allah ya tabbatar min da farin ciki a rayuwarka. Ya kamo hannun mahaifin nasa tare da zama a ɗaya daga cikin ya jawo hannunsa ya haɗa da nasa ya manne ya ce, baba, me kake so in maka a rayuwa? Mahaifi ya kalle cikin murmushi ya ce, karatu nake so ka din, zaka iya barin ƙasar nan karatu, ba za ka dawo ba sai ka gama. Shiru yayi tsawon lokaci yana kallon sa sannan ya ce, baba, ban fahimta ba. Yayi murmushi ya ce, zan fahimtar da kai, ba dai Farida kake so ba? Eh, girgiza masa kai eh. Kana son Farida, ina son kayi karatu, tunda kuwa na san maka Farida, kai kuma zaka cika mini burina na ganka cikin cikakken likita ko? Ya girgiza masa kai alamar eh. Ya girgiza masa kai alamar eh. Yace, to na yi magana da mahaifin Farida, ya amince zai bar Farida ta jira ka ka je karatu ka dawo, tunda har na sa baki ya sa da gaske nake. Sai dai duk da haka ba zaɓi biyu na bashi, ko ya amince sai ka dawo ko kuma a ɗaura auren ƙarshen wata ba bakan nan har sai ka dawo ka tare da ƙanshi. Ya yanke shawarar sai dai ka dawo ɗin, saboda ba yadda za a yi ka tafi da ita wata ƙasa kana karatu tana zaune haka a ƙasar da ba san kowa ba. Haka karatun ka na son nutsuwa da maida hankali. Ba yadda za a yi ka raba hankalinka ka zama baka ɓata lokaci ba, haka ba ka ɓata karatunka a lokaci, kaga za a yi biyu babu. Don haka ya amince mana da tsawon shekaru 5 ɗin nan don mutuncin da zumuncin da ke tsakaninmu da kuma soyayyar da ke tsakanin ku da Farida. Amma ya ce in ya wuce shekara 5 ɗin nan ba zai ƙara maka ko da kwana ɗaya a kai ba. Don haka ya rage naka ka dage ka gama karatu kai da ka na likita cikin wannan shekaru ka dawo ka aurenta ko ka tsaya wasa ka yi komawa baya, amma dama ta kuɓuce maka. Ya kalli mahaifinsa ya ce, Abba, na maka alƙawarin zan yi dukkanin iya ƙoƙarina, iyawata, ba zan yi wa Wasa ba. Zan dage in yi karatu in gama cikakken shekaruna insha Allahu. Ina fatan in cimma manufata, ina cikin burinka da nawa. Ba zai iya wasa da damar da Abban Farida ka bani ba. Bana da wani fatan sai kai. Ku tsaya ni da addu'a, ku sa min albarka, Allah ya taimake ni. Za mu yi maka addu'a Dini, Allah ya maka saka maka da fiyayyen halitta, Allah ya baka abin da ya fi maka alheri albarkacin wannan biyar da kai mani duniya da lahira. Yace amin Abba na. Ya amsa yana godiya, sannan ya kalli mahaifinsa ya ce, Mama, ina buƙatar addu'ar ki. Yaya Shamsu, kai kuma ka sani duk sanin mama na baku amanar Farida da kula da ita kafin na dawo. Tayi murmushi, zan maka addu'a Dini, sannan Farida yayata ce, za mu kula da ita insha Allah. Nagode mama, ya faɗa yana murmushi. Ya fita jikinsa a mace saboda tafiya ya bar Farida ba abu ne mai wuya ba. Sauƙi ba, sai dai zaga dage abin da zai sa ya samu Farida ya mallake ta ya bar abada. Wata guda da magana Alhaji Umar yayi shiga ta fita sannan sama wa Dini admission gurbin karatu a likita America. Ya taki sa'a suna ɗaukar sababbin ɗalibai, don haka ya dage ya tafi sai da yaga ya sami admission gurbin karatu a Florida Medical College. Wannan lokaci kafin tafiyar Dini kusan suna tare da Farida, baya wasa da wannan kwanakin, burin kasancewa da Farida ko a gidansu ko gidansu Farida, don kuwa haka suke shiga gidajen juna kai tsaye kamar nasu. Haka irin son da ƙaunar da tarairayar da mahaifiyar Dini ke nuna wa Farida ko mahaifiyarta sai haka so da mahaifin Dini ke mata ya shafi Farida, haka mahaifin Farida ke ji da Dini sosai. Ranar da Dini zai tafi tun safe Farida ta ja gidansu ta ƙara taya shi shirya kayan shi tsaf, sai da ya gama shirin ta. Son da mahaifin Dini ke masa ya shafi Farida, haka mahaifin Farida ke ji da Dini. Ranar da Dini zai tafi tun sassafe Farida ta je gidansu ta ƙaga tayi shirye-shiryen kayansa da duk inda Dini yayi inda idanun Farida na kansa ya lura da haka, sai yayi ƙoƙarin kau da kai saboda kar tayi kuka, amma daga ƙarshe sai da tayi kukan. Yayin da abin bai so ɗan motsa gabanta yana murmushi tare da ciro wayarsa ya ce, sake fuska ki daina ɗaura shi, ina ƙaunar ki hoton dinga kallon ki ina tunarar da nake tafe na bar Farida. Karon kumbura kumbura ta sa haka ya dinga ɗaukar ta hoto ya ce, to na kumbura fuska da kumbura sun isa na haka yayi min murmushi kuma in gani kin tuna duk radda na kika sake ganin Dini to ranar zan zama angon ki mai gidanki a wannan kaɗai bai ishe ki murna murmushi ba. Nan da nan ta sake murmushi, bai ɓata lokaci ba ɗaukar hoto ba yayi saurin matsowa kusa da ita ya ɗauke su tare suna yi wa juna murmushi. Daga ƙarshe murmushin ya koma kuka. Farida ta sa kuka da ƙarfinta, yanzu Dini bazan sake ganin ka ba sai bayan shekara 5, ya zan rayu na tsawon wannan lokaci? Dini, bazan iya jure rashin ka na tsawon wannan lokaci ba, ni dai kar ka tafi ka bar ni, ka tsaya a ɗaura min aure ka tafi da ni. Take sosai wanda kusa kukanta da yanayin ta ya mugun karyawa Dini zuciya yanda kamar zubar man da ido hawaye tausayinta da tsananin soyayyar ta ya dinga ratsa shi. Ran da ta farko kenan da yaji yana son rungumar ta a jikinsa domin ya lallashe ta, sai so tambi ƙarfi da wani irin shauƙi ta yaji yana fusgarta yayin da ya nufi rungumar ta da ɗan, amma sai ya danga jin zuciyarsa na bugawa da ƙarfi ta hana shi tsananin tsoro ya hana haka ya shiga shi tsoro Allah ya shige shi ina taɓa suka aikata abin da bai kamata ba fa. A'uzubillahi minash shaitanir rajim ya faɗa, abin da ya dinga maimaitawa kenan. Gaba ɗaya ya ruɗe yana rasa abin da ya ga son ta ga ga tunanin tafiya ya bar ta. Dabara ce ta faɗo masa, ya jawo hijabin da ke tsake da shi ya fizge ta har ɗakin mama, ya kai ta gaban mama ya ce, to dama kin ganta za ta hana ni ɗauki tafiya ko ta sa ni a gaba tana min kuka. Faɗa mata manyan ƴan matan da ke suka isa aure ba su kuka kamar na ƴan yara, kamar na yara. Ai kuwa kamar ya ce ta ƙara kukan ta ƙara fashewa da kuka, yace, to wata baturiyar ma zan samo can in aura. Nan ta kalla masa hararar hawaye na zubo mata tace, mama kin gan shi ko? Mama ta jawo ta jikinta, rabu da shi, duk baturiya da zai je ya gani ba za ta kai rashin Farida ba, zai yi gama ne ya dawo ya neme ki, duk radda ya dawo ki masa yanga son ranki ki ƙyale shi ki samu wani namiji. Duk da wasan mama take sai da yanayin sa ya canza, ya canza fuska duk da yana ƙoƙarin murmushi juyowa ya nufi ciki. Farida ta san halin kayanta, don haka ta bi bayan ta ce, ai duk duniya ba namijin da ya kai Dini na a wurina, in dai ni ba Dini ba sai dai in haƙura da aure. Jin haka yasa ya tsaya tare da jawo juyo ya kalle tare da saukar mata wani murmushi ya ce, shi yasa nake son ki Farida, na san kin san yadda zaki kawo murmushin fuskata, kin san yadda zaki kula min da in dai yana da farin ciki auren ki zan kasance cikin farin ciki tare da ke. Farida, ina son ki, ina ƙaunar ki, ke kaɗai Ɗaya ke riƙe wannan a ranki, daga ke ba wata. Tayi murmushi ita ma tace, Dini naka riƙe wannan a ranka, daga kai ba wani. Zuciyata na Farida na alƙawarin kaina da ajiye kaina a zuciyarta, zan tsare maka wani amanar kaina. Nan suka yi wa juna ido, sun yi wa juna nan tsawon lokaci, sannan Dini yayi ciki, ita kuma ta wuce gida da niyyar sai ya zo tafiya za su raka shi airport. Sai dai Dini bai bari haka ya faru ba, wannan sallama suka yi shine bankwana da yi mata, saboda ya san ta raka shi airport ba za su jure rabuwa da juna ba. Jirgin direba ƙarfe 2 ne, amma sai da ya ce mata ƙarfe 6 ne saboda bai so ta raka shi. A lokacin tafiyar su har gida ya shiga yi wa iyayen Farida sallama, sai dai ba su san za su tafi. Nan suka yi masa addu'a tare da fatan alkhairi da kuma Allah ya kiyaye masa hanya. A lokacin ma Farida na ciki tana ta ƙoƙarin faman neman kayan da zata sa ta yi wa Dini gayu ya ganta lokacin da zata raka shi. A wannan lokaci ma har Dini sun kama hanyar airport, har ma mahaifin Farida. Tunda suka kama hanya yake ba su amanar Farida tare da ƙara jaddada musu irin son da yake mata da kuma irin dagewar da zai yi yayi karatu na mahaifinsa ya ƙara masa, tunda ko da hutu ba zai zo ba shi da Najeriya sai ya gama karatu. Ya kalli na mahaifin nasa ya ce, na sani baba, zan dawo ba sai na cimma manufarka tafi burinka da yardar Ubangiji. Mama da Shamsuddin tare da ƙannensa Lukman da mahaifin Farida suka yi masa rakiya, wanda mahaifinsa kuma tare za su tafi sai ya kashe sannan ya dawo. Bayan sun isa za su sha jirgi, kafin ya tafi ya kalli mama, ina fa Farida ta je na tafi, za ta yi kuka, ki lallashe ta sosai kin ji mama? To Dini, zan lallashe ta, sai dai ka kuma wa zai lallashe ka? Idonsa suka kaɗa suka ja, yayi saurin kau da kai ya ce, ba komai, zan lallashi kaina. Shamsuddin yayi murmushin rungumar sa yana lallashin sa har da Lukman masu bashi. Da ƙyar zai iya danne zuciyarsa ya juye ya tafi har ya bar garin su yana ƙara maimaita musu, Mama, Shamsu, Lukman, ku kula min da Farida, na baku amanar Farida. Mama ta yi ƙarfin hali kamar za ta yi kuka ta ce, mun riƙe amana Dini, Allah ya kai ka lafiya ya ƙarace ka lafiya. Amin ya amin. Sannan ya shiga suka tafi. Suka su mama bar su filin jirgi ba sai da suka ga rashin jirgin su sannan suka kama hanyar gida, dukkan su jikin su a mace, zuciyarsu cike da kewa. Suna isowa ƙofar gida ko suka ci karo da Farida ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tun daga wannan lokaci mama ta soma aikin ta na lallashi, ta ja hannunta suka shiga ciki, ta dinga lallashin tare da masu daɗaɗa kwantar da hankali, nuna mata Dini yayi haka ne saboda kada ya ganta ya ƙara ya kasa tafiya. Farida, ki yi musu addu'a tare da fatan alkhairi, ƙarfafa gwiwa har ya samu nasarar yin abin da ya kai shi ya dawo lafiya ku yi aure, kun ji ko? Ta girgiza masa kai, na ji mama, nagode, zan jure in Allah ya yarda. Yauwa Farida, shi yasa nake son ki, akwai biyayya da jin magana na gaba. Ke dai Allah ya miki albarka. Amin mama, ta faɗa muryar ta sanyaye, ta miƙe za ta yi wa mama sallama ta yi gida, zuciya cike da tsananin son Dini da kuma kewarsa. Ita dai bata ƙi ta dawo gidan da zama ba, tayi zaman ta a ɗakin tana kallon inda yake rayuwa, sai dai ta ji daɗi, sai dai ba halin yin haka, sai dai ta dinga zuwa yin zama dole tayi haƙuri da rashin Dini. Sati guda da tafiyar Dini kuwa ya miƙe masa ya gane yadda wurin yake cikin gidan. Mahaifinsa ya gama masa komai da makarantar ba samu wata matsala ba, ya kusanci abin da ya kawo shi, ya hau karatu gadan-gadan. Ganin miƙe ya sa mahaifinsa ya sallama da shi ya dawo gida Najeriya don fuskantar nasa ayyukan. Ya dawo hankalinsa kwance, bashi da matsala. Ganin Dini ya miƙe kuma da gaske yake, wannan ya matuƙar bashi kwanciyar hankali. Duk da Dini na jin kewar Farida, amma ya daure bai mata sai gudun ma kada hannun agogo ya dawo baya. Lokacin da zai je muryar ta, dukkanin wani ƙoƙarin sa zai iya komawa baya, hankalinsa zai tashi ya ji yana komawa ya ganta. Don haka ya daure ya hura zuciyarsa da rashin ta na tsawon lokaci sannan ya kira ta. Da farko ta nuna masa fushin ta na ƙyale da yayi ba wata da kuma tafiyar da yayi ba tare da ya bar ta masa rakiya ba, sai da ya jira ta ta gama mita sannan ya ja dogon numfashi ya ce, Farida na, Farida matar Dini, kin san Dini da irin son da yake miki ko? Trust me, in dai dalilin na yin haka. Na sani Dini, ta faɗa muryar ƙasa ƙasa, ta ƙara da cewa, ina kewar ki ne kawai Dini, ka san na saba da kai da soyayyar Dini ba daɗi ba kiyi haƙuri please, zan zama tarihi. Ya canza zancen ta hanyar zolayar ta da cewa, na sani duk da kika zo America kika goge ganin ruɗewa zaki saboda Farida ƴar ƙauye ce. Ta turo baki tamkar yana gane tace, kai dai ba mu da ga ka ruɗe ba saboda kai ma ɗan ƙauye ɗin ne ai. Yace, oh, da dai yanzu na gama ɗan birni ba. Bata ankara ba kuwa. Yace, okay dai yanzu ai na zama ɗan birni bar.
Barki. Dariya suka yi duka suna jin juna hira, suna ba juna labarin yadda za su shiga da kuma halin da suke ciki. Ya bata labarin yadda yake matuƙar jin daɗin karatunsa yake kuma ganewa saboda yadda yake sauƙaƙa musu shi saɓanin yadda yake yi a Najeriya. Ita ma ta bashi labarin makarantar Hygiene Islam da mahaifinta ya sa ta koma saboda ya ƙi barin ta shiga university, sai dai tana ƙaruwa sosai, ta fuskanci addinin wannan makaranta, tana kuma ganewa, tana jin daɗin karatun addini. Sun yi sallama da juna, sun yi wa juna addu'a da fatan alheri, zuciyarsu suna cike da jin daɗi da farin cikin maganganun juna. Wasa wasa gaske Dini ya miƙe da karatu har ya saba da rashin Farida, yana kiranta da wani lokaci sau ɗaya a wata saboda dagewar da yayi ya fuskanci wani karatun da ke gabansa. Soyayyar Farida na ƙara masa ƙarfin gwiwa, haka ita ma Farida kullum sukan yi waya sai ta ƙarfafa masa gwiwa da ƙara jaddada masa soyayyar da take masa. Ita haka tayi sabo da waya da Dini sosai, lokaci lokaci takan fahimtar sa da don haka tayi masa uzurin ta fuskanci nata karatun tare da masa fatan alheri. Zaune yake a falon shi kaɗai yana kallon labarun ƙarfe 9. Alhaji Umar kenan ya maida hankalinsa gab da kan Jidda jin abin da ke faruwa a ƙasar tamu. Lokacin Alhaji Muhammad yayi masa sallama ya shigo falon, ya miƙa sauri yana dariya tare da saboda muhimmancin da yake da shi a wurinsa, yana matuƙar girmama shi da kuma dangantakar da suke da maƙwabtaka. Nan ya nuna masa wani wurin zama tare da sawa aka kawo masa abin da sha, suka sake sabuwar gaisuwa, suka ɗan taɓa hira, sannan ya shaida kasuwancin da kuma ƙasar da yake. Tare suka kalli labaran suna shafar akai. Bayan sun gama ne Alhaji Muhammad ya kalle shi ya ce, ya labarin Dini kuwa? Duk da dai muna waya da shi amma mun kwana biyu ba mu yi waya ba, yana lafiya ko? Alhaji ya murmushi ya ce, lafiya ƙalau, ya maida hankali yana karatu yadda ya kamata. Ina ƙara maka godiya bisa taimakon da haɗin kan da ka bani. Alhaji Muhammad yayi dariya ya ce, ai Dini ɗana ne kamar yadda kuke riƙe ni Farida kamar ƴarku, haka nima na riƙe Dini. Ya ƙara kallon sa da kyau ya ce, yanzu ma maganar yaran ne ce ta kawo ni akan maganar da muka yi kwanaki. Kaga tsawon wata 9 kenan da tafiyar Dini, kuma ya miƙe masa ya soma fuskantar karatunsa da yake gaske, haka nutsuwa ta ƙara shigarsa. Don haka ina ga lokaci yayi da za mu fito mu bayyana wa yaran nan iyayensu mu matuƙar mu da kuma dalilin mu na kaga wata 12 nake son auren yaran nan, kuma har da Farida a ciki. Kaga yanzu wata 2 saura, gara mu sanar da su su shirya maganar auren tun wuri. Alhaji Umar ya sauke zuciya ya ce, kayi gaskiya, tamkar ka faɗi abin da ke zuciyata. In dai shirin maka magana sai dai ka gane. Ina ga abin da za a yi musu yanzu, ka kira Farida da mahaifiyarta kuma musu bayani a haka, nima nan zan kira nawa iyalin muyi magana. Abinda nake so da kai shine mu tabbatar musu da maganar mu faɗi ne muke ba su, ba dole ce a gare su don su bi ta ra'ayinsu muke nema ba. Ina mun yi haka zai zama mana da sauƙi, amma in muka nuna ra'ayinsu muke nema zai sa mu samu matsala, zai zame tamkar ma ba su da ƙin bin abin da muke so ba. Alhaji Muhammad ya dariya ya ce, kayi gaskiya, maganar ka abin dutse ce. Ina ga ka Allah ya kai mu zan kira su muyi magana, zaka ji yadda muka yi da su. Alhaji Umar ya amsa, nima dai Allah ya yarda gobe zan yi magana da su, sai mu da ta dace mu tsayar da bikin. To shikenan, Allah ya kai mu goben. Da wannan magana suka yi sallama ta dawo da yi wa juna da safe akan za su haɗu washe gari bayan sun tashi daga harkokinsu na yammaci za su haɗu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shirin na gaba. Ko ya zata kaya a tsakanin su? Oho.